Madalla da wakili ya zama Allah. Saboda masu tawakkali zaka ga tsoron su bai da yawa, ba sa neman arziki a gurin kowa sai a gurin Allah, dan sun san Allah ya ce fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Allah ya ce fa'budhu wa tawakkal alai. Ba sa kaskantar da kansu a gurin wani dan tsoronsa ko dan kwaɗayin abinsu, dan sun san Allah ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda yan uwa, tawakkali yakan kawo zaman lafiya, yakan kawo kwanciyar hankali, yakan rage tsoro. Yanzu a yanayin da muke ciki, kullum mutane zaka cikin tsoro suke. Yanzu abin da za a ci kawai wani yana nan kullum cikin tsoro yake, yau da ya samu abin da zai ci, to amma ko zai samu na gobe Allahu a'lam. To rashin sanin zai samu na goben ko ba zai samu ba, wannan zai hana shi cin jin daɗin abincin yanzu. Gashi yanzu ya samu abin da zai ci fa, amma yana tunanin na gobe. To tunanin na goben sai ya hana shi ya ji daɗin na yanzu. To in ka dogara ga Allah, Allah shi ya baka na yau ko? To ka dogara ga Allah zai baka na gobe. Shekarar ka nawa? Wani shekarar shi 50, wani 60, wani 40, wani 70. Tun da kake so naka kwana da yunwa. Wani zai iya cewa bai taɓa kwana da yunwa ba. To me yasa kake tsoro? A shekarun da ya wuce wa ya ciyar da kai? Kai ka ciyar da kanka ko Allah ne ya ciyar da kai? Allah ne ya ciyar da kai. Baka ganin akwai wanda ba su kai ka dabara ba? Akwai wanda su kai ka ilimi ba, amma Allah yana ba su abinci. Dabbobi da tsuntsaye ai ba su kai dan adam dabara ba ko? Ba su kai dan adam ilimi da ƙarfi ba, amma Allah da ya ciyar da dabbobi, to Allah shi ke ciyar da mutane. Kaka ɗauka wai gwamnati ko kuma ainihin ƙoƙarin ka shi ke ciyar da kai. Wallahi a yanayin da ake ciki, da a ce daman gwamnati take ciyar da mutane, to ina ga da yanzu 'yan Najeriya sun ƙare. Wannan da ya muguwar gwamnati da a ce take ciyar da mutane, to da yanzu ba kowa. To amma da yake ba ita take ciyar da mutane ba, ta tsananta din duk wani abu na tausayawa babu alamun shiga wannan gwamnatin. Amma kuma da ake Allah shi ke tausayin bayansa, gashi nan har yanzu ana cin abinci. Har yanzu masu rayuwa su ne ninkin ba ninkin wanda suke mutuwa saboda yunwa. Kai har yanzu ma da za a ce kawo mana mutum ɗaya da ka sani ya mutu saboda yunwa, da wahala ka iya kawo shi. Saboda me? Saboda Allah shi yake azurta bayansa. Sai dai Allah ya sanya sababba. To ko da wanda Allah ya ba mulki ba su tausaya ba, to laifin rashin tausayawa yana nan a kansu. Sun matsa wa mutane, amma duk da haka Allah subhanahu wataala shi ke ciyar da bayansa. Saboda mu samu kwanciyar hankali, mu roƙi Allah, mu dogara ga Allah, mu tashi mu nema, Allah zai ba mu. A ƙarshe da yawa in an yi maganar tawakkali, wasu sukan ɗauki cewa tawakkali shine ka zauna baka komai, baka zuwa kasuwa, baka zuwa gona, baka aikin komai. In an yi magana ka ce a'a, ai mun dogara ga Allah. Wannan ba shi ake ce tawakkali ba. Wannan zaman banza ne da kasawa. An gane ko? Wanda yafi kowa tawakkali shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk abin da manzon Allah zai yi yakan bi sababin da Allah ya shar'anta. Saboda haka tawakkali shine kai abin da zaka yi ka dogara ga Allah. Ya kamata mu gane cewa shi tawakkali aiki ne na zuciya, ba aiki ba ne na hannu. Bana tana ce sai tawakkali shine ka zauna baka komai. A'a, kana noma, kana kiwo, kana kasuwanci, kana duk aikin da zaka yi, amma zuciyarka ta dogara cewa wannan aikin naka ba shi zai baka abin da kake nema ba, Allah ne zai baka. Da yawa zaka yi noma, kiran Allah bai nufa ba, ba za ka samu amfanin noma ba, ko zaka je kasuwa ba lalle ka samu ba. To aikin da zaka yi, kana yin abin da Allah ya tsara ne na ainihin rayuwa. Haka Allah shi ya tsara cewa sai ka tashi, sai ka yi wani abu. To amma zuciyarka ba ta ɗamfara da aikin da kake yi, ba ka jin cewa aikin ka ne zai riƙe ka. Yanzu da yawa mutane in suka gaya maka albashinsu, in dai kai zaka lissafa yadda za su rayu, zaka rasa yadda albashin zai ishe su, ko ba ka ba ne? Dan yanzu wani albashin shi bai wuce kuɗin mota ba. A wata ana bashi 40,000. So wanda zaka lissafa ko motar da yake hawa, sai ka ga albashin kila a kuɗin mota yake karewa. Hango zai ga yana rayuwa, yana cin abinci, ko dai yana shan wahala amma dai yana cin abinci. To kullun ɗan adam tawakkali a zuciya yake. Tawakkali shine amincewa da natsuwa da yarda cewa Allah subhanahu wata'ala ba zai tuzurta ka ba. Kuma ya in wa ku sani, wallahi Allah subhanahu wata'ala yakan mu'amalanci mutum ne a yadda mutum yake kallon Allah. Idan kullum kana kyautata ma Allah zato, kana jin cewa Allah mai bayarwa ne, Allah ba zai tozarta ka ba, Allah zai kawo maka mafita, to wannan zaton da kake ma Allah, a haka Allah zai mu'amalance ka. Allah ba zai taɓa yarbar da kai ba. Kullun da kaji alamun babu, ka ce babu damuwa, Allah na nan.
Babu damuwa, Allah zai taimaka. Babu damuwa, Allah mai tausayin bayinsa ne. Kullum ya zama wannan shine a zuciyarka, kuma shine a bakinka, kuma da gaske kake ka yarda cewa Allah ba zai tozarta ka ba. Wallahi ina baka garanti, duk wanda yake da wannan zato mai kyau game da Allah, wallahi ba zai sha wahala ba. Shine ma'ana alaysa Allahu bikafin abda. Amma in ka zama kullun cikin zato da kokonto da shakka, zan samu ko ba zan samu ba, kullum baka tunanin Allah, kana tunanin wasu sabubba na zahiri, ko kuma ko da ka tunanin Allah baka da yaƙinin cewa Allah zai iya maka, kana ganin kamar dai Allah ba zai iya ba, to sai Allah ya bakka da shakkarka da kokontonka, sai ka ta shan wahala. Saboda Allah subhanahu wataala ko bai azurta ka ba, mana ko bai baka dukiya mai yawa ba, matuƙar ka kyautata masa zato, ka yadda cewa inna Allah huwar Razzaq, Allah shine mai azurtawa, to Allah ba zai barka ka tagayyara ba. Ko da ya jarrabe ka, to zai ma jarraba wanda zaka iya cinta, ba jarraba wanda za ta gagare ka ba ta sa ka ɗimauta ka shiga wani yanayi. Saboda ka ƴan uwa, a irin wannan yanayin da muke ciki, a nan ne tasirin kyautata ma Allah zato da tasirin dogaro ga Allah yake bayyana. Kamar yadda na faɗa, tare da yin abin da zaka iya. Tawakkali shine kai abin da zaka iya, zuciyarka ta samu natsuwa cewa Allah subhanahu wataala shine mai biyan buƙata, amma kai kayi abin da zaka iya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tawakkali, amma duk abin da zai zaga sai yayi wani aiki. Shi yasa in zai je yaƙi yakan sa silken yaƙi, amma kuma ya dogara ga Allah cewa Allah ne zai kare shi, ba wannan silken yaƙin ba. Ina fata an gane. Sai ya je yaƙi sannan yake addu'a cewa Allah ya taimake shi kan maƙiya. Baya zama a gida ya ce Allah ya halaka Qurayshawa, a'a, sai an je Badar, sai da ya je Badar, ya je Uhudu, ya je Khandaq, har rami manzon Allah ya kewaye Madina saboda kada maƙiya su faɗo. Sannan kuma ya roki Allah, sannan Allah ya turo da iska ta kori maƙiya. So rayuwar manzon Allah tana babu misali na cikakken mutum wanda ya fi kowa tawakkali tare da ƙoƙari da aiki da jajircewa. So kada mu ɗauki tawakkali rauninmu ya ce ya zama shine tawakkali. Kana zaune baka aikin komai ka ce kai ka dogara ga Allah, wannan ba dogaro ba ne.